Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Rayuwar Ƙasa. Shirin Rayuwar Ƙasa shiri ne na musamman da za mu rinka kawo muku lokaci zuwa lokaci domin bayyana muku halin da rayuwar ƙasar mu take, halin da ƙasar mu take ciki, halin da wasu ke sata, halin da kuma abu na farko da muke so za mu yi magana a kan shi yau shine sakamakon bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan jiyan shekarar 2023 da ya gudana a ƙasar Nijar da kuma abubuwan da suka biyo bayan wannan al'amari. Al'ummar ƙasar Nijar da kuma mutanen duniya baki ɗaya, mutane da yawa sun san abubuwa sun faru da dama mabambanta, masu daɗi da marasa daɗi, wanda daga ciki za mu ba da misalai don mutane su fahimci wasu abubuwa da ke zuwa suna dawowa game da sha'anin da ya shafi al'ummar ƙasarmu da kuma ita ƙasar tamu. Idan al'umma bata manta ba, bayan wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan jiyan shekarar 2023, an yi abubuwa waɗanda ba a taɓa yin su ba a cikin tarihin juyin mulki na ƙasashen duniya baki ɗaya. Kamar yadda al'umma ta sani, bayan wannan juyin mulki, wanda shine juyin mulki na biyar da ya gudana a ƙasar Nijar, an sama ƙasar Nijar takunkumi. An rufe iyakoki da ƙasar Nijar da duk wasu ƙasashe da suke ƙarƙashin jagorancin ECOWAS ko kuma CEDEAO. An yanke wutar lantarkin ƙasar Nijar, wacce take matsayin yarjejeniya ta tsawon shekara 60, amma kuma Allah da ikon shi, dalilin wannan juyin mulkin sai aka rufe ta, sai aka yanke ta. Baya ga haka, har ake tunani, har ake ƙirƙire, har ake ƙoƙarin a kai wa ƙasar Nijar hari, bayan cewa wannan juyin mulki juyin mulki ne wanda an sha ganin ire-iren shi aƙalla su 10 wani abu. Mu fara da misali, wannan juyin mulki an yi shi a ƙasar Nijar a lokacin mulkin Diori Hamani shekaru da yawa da suka wuce, wanda Diori Hamani nan yana matsayin shugaban ƙasar Nijar aka yi mishi juyin mulki, sai Kunce ya zo ya ɗauki mulki. Aka zauna lahiya, juyin mulki ya zo ya wuce, ba abin da ya faru. Bugu da ƙari, aka zo aka yi juyin mulki lokacin Mamman Usman, wanda Ibrahim Baré Maïnassara ya juya shi. Aka zo ta wuce salim alim, babu abin da ya faru. Aka zo kuma lokacin Bare Mai Nasara, shi ma Dauda Malam Wanke ya zo ya mishi juyin mulki, shi ma aka zo aka wuce salim alim, babu abin da ya faru. Yau da gobe, aka zo lokacin mulkin shugaba Tandja Mamadou, marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma Salou Djibo ya zo ya mishi juyin mulki. Juyin mulkin nan ya zo ya wuce salim alim, ya yi ya karɓi, ya yi yanda ya kamata. Sai wannan juyin mulkin na ƙarshe, wanda shine ya gudana a ranar 26 ga watan jiyan shekarar 2023, wanda Abdulrahman Tchiani ya yi ma Bazoum Mohamed, amma kuma shi an ce wannan juyin mulkin bai yi ba. Abubuwan ya kamata mutane su sa kwakwalwarsu, ya kamata mutane su sa tunani. Dole akwai lauje cikin naɗi, dole akwai wani sirri, akwai wani zance, akwai wani abu wanda shine dalilin da yasa ake so a ce wannan juyin mulkin bai yi ba. Bugu da ƙari, bayan juyin mulki guda biyar da ya gudana a cikin ƙasar Nijar, an yi juyin mulki a ƙasar Mali, wanda kowa ya gani Assimi Goita shine shugaban ƙasar Mali a wannan lokacin, kuma juyin mulki ne ya yi, kuma mafi yawancin abubuwan da suka faru ga juyin mulkin shi su suka faru ga juyin mulkin ƙasar Nijar. Baya ga haka, aka sake wani juyin mulki da Ibrahim Traore yake riƙe da shi, duk da cewa shi juyin mulki ma biyu ne aka yi kusan lokaci guda, wato a ƙasar Burkina Faso. Shi ma ya yi, ya zo ya wuce, an yi hayaniya, an ɗanyi abin da aka yi, amma ya zo ya wuce. Aka zo aka yi na Gine. Baya ga na Gine, sannan aka zo aka yi na ƙasar Nijar. Juyin mulkin ƙasar Nijar da juyin mulkin ƙasar Gine da juyin mulkin ƙasar Mali da na Burkina Faso, duka juyin mulki ne sunansu, kamar yadda suka sha kasancewa a cikin ƙasashe masu yawa a cikin jerin ƙasashen Nijar, a cikin jerin ƙasashen Afirka. Menene dalilin da zai sa a ce shi juyin mulkin ƙasar Nijar har yanzu akwai wasu 'yan tsirarin mutane da suke da tantama cikin al'amarin? Jama'a, ya kamata mu sa tunaninmu, ya kamata mu sa hankali. Dole dole, kamar yadda na ce, akwai wani al'amarin da yake shirin faruwa ko kuma yake faruwa ɓoyayye wanda mutane ba sani ba. Bugu da ƙari, wani abin da al'ummar ƙasar Nijar ta sani baki ɗaya ya san cewa wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan jiyan shekarar 2023 ya tona asirin abubuwa da yawa wayanda da ba a san su ba.